Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 125, manzo Allah ya ce ataduna mal'adhu, manzo Allah ya ce kun san me ake cewa kage? Buhutanu ke shi al'adhu. Kun san me ake cewa kage? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce Allah da manzo ne suka sani. Qala annabi sai ce naqlul hadisi min ba'dhin nasi ila ba'dhin. Manzo Allah ya ce ka ɗauko wani zance daga sashin wasu mutane ka kawo wasu sashin wasu mutane, wannan shi ake cewa ƙage, shi ake cewa munafurci, shi ake cewa giba, shi ake cewa sabo. Liyufsidu bainahum, kayi haka ne kuma dan ka ɓata tsakaninsu. Shari'ar musulunci abin da tsara shine idan ka ji magana a bakina, matuƙar ka san idan ka je ka gaya wani zai ji zafinta, haramun ne ka ɗauka ka je ka gaya masa. Ai ciki ba dan abinci kaɗai aka yi shi ba, abin da yake riƙewa ya fi abincin yawa. Da haka in ka san abin da na faɗa zai iya ɓata alaƙata da wani, to ka min adalci, ka masa adalci, kar ka gaya masa. Duk abin da ka san zai so sa musu dan uwanka rai, in ya ji a bakinka, ka daure kai ka bari ya dame ka, kar ka bari ya dame shi. Ka so masa farin ciki kamar yadda kake so kanka farin ciki. Idan kai kana cikin baƙin ciki, to kada ka yi abin da zaka sa shi a baƙin ciki, shine ka taimake shi.